Sannan akwai cututtuka waɗanda har a yanzu likitocin asibiti suna kai kawo akan maganinsu, mana suna ɗora mutane ne kawai, amma ba wai suna tunanin ɗora su akan za su warke ba. Misali kamar ciwon diabetes, amradis sukkar, kamar ciwo na prostate enlargement, kamar ciwo na hawan jini, shi ma har yanzu dai ana kai kawo, kamar ciwo na kansa, shi ma har yanzu ana kai kawo. Amma duk waɗannan itato magunguna cututtuka, an samu likitoci da suka yi bincike, wasu ƙanne ne da magabata suka ba su akan ilimi, wasu kuma manyan malamai ne, duka sun yi mana rubutu akan itatuwa waɗanda za su warkar mana da waɗannan cututtuka ƙarƙashin fahimta na mutanen kirki. Shi yasa dama aka ce magani kashi biyu ne, akwai nassi, akwai tajruba. Nassi shine wanda ya fito daga harshen Annabi Muhammad. Tajruba kuma shine wanda wani mutumin kirki ya yi bincike kuma aka dace, wanda babu ƙazanta, ba najasa, ba haramu. Mu ɗauki cuta na abin da ya shafi cuta na glaucoma. Wasu manyan malamai ne suka yi rubutu kuma suka yi bincike a kai. In ka ɗauko babban malami Abu Marwan, ina yawan kafa hujja da Abu Marwan al-Andalusi domin malami ne da ya fice. Yadda Imam al-Bukhari yake a cikin manyan malaman hadisi, to haka Abu Marwan al-Andalusi Allah ya albarkaci rayuwarsa a cikin sa'o'insa na zamaninsa a magunguna na addini. Ya ce daga cikin bincike da aka yi shine ana amfani da wasu magunguna dangane da warkar da wannan cuta ta glaucoma. Magani na farko shine hadisin Annabi Muhammad, wanda manzo Allah ya ambaci wata itaciya, ya ce shifa'un min kulli da'in illa sam, was-sam huwa al-maut. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan itaciya babu cutar da ba ta warkarwa sai cuta guda biyu, shine mutuwa da tsufa. Yace binciken da aka yi akan wannan itaciya shine manta tana da manya-manyan sinadarai da suke amfani a jikin ɗan adam. Akwai sinadari na antivirus, akwai sinadari na antiviral, akwai sinadari na antioxidant, akwai sinadari na anti-inflammation, akwai sinadari wanda yake boosting na immunity, akwai sinadarin da yake faɗa da ƙwayoyin cutar da suke cikin jini, akwai sinadarin da yake tace cutar da take cikin jikin mutum, akwai sinadarin da yake faɗa yake magance duk wani cuta ko wani rauni ko wani zafi ko wani buguwa wanda yake cikin jikin mutum, akwai sinadari wanda yake taimaka ma garkuwan jikin ɗan adam. Ya ce to wannan itaciya ta habbatu sauda, binciken da suka yi na manyan sinadaran da suke cikin man, ya ce tana da tasiri wajen duk mutumin da yake fama da matsala na cutar glaucoma, in ya kiyaye doka na abin da zai ci ya kuma bi doka na shan maganin, shine samu cokali ɗaya da safe. Idan ya sha ala riq kafin ya karya, kar ya ci komai sai bayan awa, kuma kar ya saba lokaci. Idan misalin ya sha ƙarfe 6 na safe, 7, 8, 9, 10, 11, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 5, ƙarfe 6, awa nawa kenan? Ha? Awa nawa? To sai ka sha daidai wannan ƙarfe 6. In ka sha da minti 1, to kar ka wuce minti 1. Ya ce ana shan wannan maganin har tsawon wata 6. Sannan Sheikh Ibrahim al-Musa shi kuma aka samu a cikin bincikensa ya yi wani magani ana ce masa ma'ul ain. Daga cikin makawanan na maganin akwai abubuwa guda biyar. Akwai za'afaran al-asbahani, Duk mutumin da yake da matsalar ido, in zai ɗauki magani guda biyu, ko ya ɗauki za'afaran al-asbahani, ko ya ɗauki usfur bi ainun, usfur, usfur, ainun, sadun, fa'un, ra, usfur. Wato shi usfur suna ce masa saffron flower. In aka sami usfur cokali ɗaya aka tafasa shi, idan mutumin da yake da matsala na ido, ko yake da matsala na hakiya, ko yake da matsala na amosanin ido, idan zai dinga ɗaukan usfur yana sha, tururin yana bugun idon, ya ɗauki ruwan yana ɗigawa a cikin idon, suka ce tsakanin sati 3 zuwa wata guda duk matsalar da ke idansa sai ya ga canji da izinin Allah. Shi kuma za'afaran al-asbahani, in mutum yana shansa, ko kana da matsalan ƙarancin gani a nesa, ko kana da matsalan gani a kusa sai ka matso, ko ƙaiƙayin ido, ko ruwan ido, in kana tafasa za'afaran al-asbahani kana sha, yana da tasiri akan maganin ido. To waɗannan magani guda biyu, da usfur da za'afaran al-asbahani, suna da tasiri akan ido. Shi yasa ƙasashen da suka ci gaba, usfur ana sanya shi a duk shayin da mutum zai sha na safe ko na dare, saboda yana ƙara lafiyar ido, yana ƙara ƙarfin ido. To Sheikh Ibrahim al-Musa sai aka samu a cikin maganinsa na ma'ul ain sai amfani da wasu mukawwanat, sai samo za'afaran al-asbahani, sai samo ma'u wardi, sai samo ma'u zamzam, sai samo kuma mene? Usfur, sai samo kuma mene? Za'afaran al-asbahani, sai samo kuma mene? Mix abyad. Waɗannan su ya haɗa suka zama ma'ul ain. Shine maganin da a yanzu idan mutum zai ɗiga ma idansa, ka ba da minti 2 zuwa minti 15, duk lalurar da yake cikin idan mutum da ikon Allah sai kaga canji. Shine maganin da zaka sa wa mai sanya gilas ya ce ya cire gilas ɗin yana gani. Shine aka ce to idan mai glaucoma ya sha man habba da safe, ya sha da yamma, to ana buƙatar ya dinga ɗiga ma'ul ain na Sheikh Ibrahim al-Musa. Aka ce domin shi yana da tasiri, yana rage pressure na glaucoma, kuma yana rage itching, ƙaiƙayi na idan. Kuma duk mutumin da yake ganin hazo-hazo, yana-yana, to ma'ul ain na Sheikh Ibrahim al-Musa ta'athir jiddan da izinin Allah. To sai na biyu, bayan mai glaucoma ya amfani da man habba, amma man habba wace habba ce tafi kyau, ya fi dacewa a yi amfani da ita akan matsala ta glaucoma? 'Yan kasuwa da masu magani kowa yana kawo maganinsa, amma cikin mai habbata sauda wanda aka aminta da su guda biyu ne. Guda ɗaya shine na Sheikh Ibrahim al-Musa, Habashiya ce. Guda ɗaya ita ce ana ce mata al-mu'jiza. Ita kuma al-mu'jiza an samu jarabawa, a yanzu ba a samun shigowa da ita Najeriya. Ba wai ta ɓata ba ne, tana nan a ƙasan. Duk wanda ya je ƙasan Algeria za a same ta, sai dai 'yan kasuwa wasu sun canza wata kalan, ba irin ta kuma yanzu suke kawo ba. To idan ba a same ta ba, da iya samun wata habba wanda ake ce mata kalamun rasul, ita ma tana da kyau. In ba a samu kalamun rasul ba, sai a je a nemo wanda yake kusa da kai na kamfanin Himani. Amma shi na kamfanin Himani, in so shi ne samu a samu 250 mil ɗinsa. To 250 mil ɗin nan mafi yawa ba a samun ana jabunta, kuma ko da an yi jabuntan ma za ka iya ganewa daga kwalban. Amma sauran ƙananan ana samun jabu, ana iya mata package a yi kwali. To idan ka samu cokali ɗaya ka sha da safe, Ka sha da yamma, ka samu ma'ul ain ka ɗiga sai.